أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. In ba a manta ba, karatun na zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna cikin sura ta 30 daidai a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum. A jiya mun kwan a ƙarshen aya ta 22, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya mana ko ya karantar da mu wani ilimi na musamman wanda yake nuna Allah ya cika a ƙudura. Da 'ya'yan wani mutum da wata mata su biyu, Allah ya kuma sanya musu wani irin bambanci unique mai ban sha'awa. Suka bambanta a gari gari, garuruwa, kala, launin fatansu, tsawonsu da girmansu da sauransu, har da harshensu. A harshe a matsayin yare da kuma harshe a matsayin mafurtar sauti, kowa da yadda yake fitar da sautinsa. Wannan dan Allah ya yi haka ne don mu iya gane junanmu, mu sami inkiya in za a ce wane, a ce wane ne shi kai tsaye. To yau kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ambata mana wasu ababen da ko mun lura watakila ko ba mu lura ba, yana daga cikin ayoyi da suke nuna cewa Allah ya isa kuma ƙwararre ne kuma mai hikima ne a cikin abin da yake. Sai Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, manamukum billaili, baccinku da daddare. Mutane da yawa suna ɗauka bacci kawai in ka ji bacci ka kwanta shi kenan, ka tashi ka tashi, in baka tashi ba baka tashi ba. Ya wuce haka. Shi kanshi bacci da kake ya kamata ka zauna ka nazarce shi. Akwai abin da yake nuna ma Allah ya isa a cikin al'amarin da ya shafi barci. Bi iradatihi rahatan lakum, Allah da nufinsa ne baccin yake faruwa kuma don ku huta. Ka yi sati biyu ba ka yi barci ba, ba ciwo ba komai, ka gani ka ce ba za ka yi barci ba, ka gani in za ka gane cewa bacci ni'ima ne. Wabtigha'ukum, daga cikin ayoyi har yanzu akwai kuma nema da kuke yi bin nahar, a fitar da rana a tafi neman abinci. Ina ji mutanen Sabon Gari za su kai miliyan 1 yau. Mutanen Sabon Gari aƙalla haƙadarta maza sun kai 500, mutum 500,000. Kullum da safe haka suke fitowa, da ƙanana da yara da ma'aikata da masu sana'a da leburori da 'yan kwadagogi da musin da injiniyoyi, duka haka za a fito kamar yadda tururuwa take fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. Kowa ya tafi nema ne. Za a karɓo a wajen Allah, za a samu kuma a samu a da wanda bai samu ba ma ya dawo gobe ya sake fita. Ya kamata kai nazari da wani, ka kadarta da wani alhaji ne aka zaunar da shi yau za a fito, gobe a dawo wajen shi, jibi a dawo, gata a dawo, da ya gudu ko Dangote ne.
Saboda arzikin ɗan adam yana da limitation, arzikin Allah bai da limit. Zai bayar gobe, ya bayar jibi, ya bayar gata, ya bayar. Duk da kana sa wani ɗan effort, amma da za ka yi nazari za ga wannan effort ɗin bai isa. Akwai wanda ya sa effort ɗin da ya fi naka kuma ya fita bai samu ba. Sannan in ya tashi bayarwa za ga ba wasu da yawa, wasu daidai gwargwado, wasu kuma ya ba su kaɗan, wasu ma bai ba su ba. Duk wannan yana daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya lura ya gane cewa Allah ya isa a cikin tsarinsa, a cikin mulkinsa. Kuma neman da muke min fadlihi, daga falalan Allah muke nema. Ai tasarrufukum fi talabil ma'isha, irin yadda kuke kai komo wajen neman abin da za ku rayu da shi, bi anwa'il makasib, kowa da irin hanyar neman sa, bi iradatihi, da nufar Allah ne. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin, a cikin wannan tsarin da Allah ya tsara akwai ayoyi liqaumi yasma'una, ga mutanen da suke ji sima a tadabburin, amma ba ji kawai ba, ji na su je su yi nazari. An gane ko? Wa'atibarin, kuma su yi la'akari da abubuwan da suka gano a cikin ainihin tsarin rayuwa. Yanzu misali waɗannan mutanen, in ka ce kai ne za ka ba su aiki, ya za ka yi ka asanin kowa da aikinsa? Amma kowa ya san atharu sun'ati. Ɗaliban da ake ɗiba a harkar nema sun fi yawan ɗaliban da ake ɗiba a harkar makaranta ba. Yanzu da za ka je ka yi wani survey, ka bi gareji gareji kana ɗaukar statistics na yaran da ake suke koyon aikin kanikanci a Sabon Gari, za ka sha mamaki na enrollment ɗin da aka yi na wannan shekarar na yaran da aka kawo gareji. Ka kuma je ka je graduation ɗinsu, suwaye aka yi wa freedom, ka ce a shekarar nan ka bi, ai akwai ƙungiya nata, survey ɗin ma zai sauƙi yanzu tunda suna da ƙungiya. Yara nawa ogawa ne ya yi ɗalibi, ogawa ne ya yi ɗalibi, kuma automatically da an yi yaye shi fa ya da aiki, ya samu gurbin aiki, shi daga graduation sai kama aiki. Ko dai ogansa ya ci gaba da riƙe shi su ci gaba da yi yana samun nashi, ko kuma ya buɗe nashi. Kuma ka je wajen ka ga yadda ake, a wajen ne za a ba shi kayan aiki. 'Yan uwansa masoya da suka zo wajen abin nan graduation ɗin, ogan shi kuma ya sata na Joseph Sufanoni kuma da shi kuma zai bashi a matsayin shi na oga. Masoya su kuma su zo su bashi. Sauran abokan oga kanikawa su ma akwai abin da za su zo su yi. Akwai discipline ɗin da ba za ka iya ɗauka ba kai in a makarantar boko aka yi ma ba za ka iya fahimta ba. Su can a makaranta za ka sa gown ne ko graduation gown, to ƙarshen ta shi ranar injin oil za a zuba mai, a sa mai gishiri, a bashi manja, ya ai abubuwan da ba za ka fahimta ba. Kowanne yana da ma'ana. Shi abin da za a yi ranar za ka ga kamar an ƙasƙantar da shi, amma farin ciki yake da abin, saboda ya san dai daga yau duk abin da za a yi yau yanzu ya zama ogan kanshi. Kuma ka je discipline na gidan gareji ka gani, duk wanda ya riga ka zuwa gareji, kamar yadda a makaranta da, ban ce yanzu ba, duk wanda ya riga ka shiga makaranta ya zama oganka, su ma haka ne. Sai ko ba oga akwai mabi senior, duk abin da oga zai iya ma shi ma zai iya ma, haka ake. Sai ga inda wani ne ya tsara, ka ga an da ke shi an yi kaza an yi kaza, da biya ake, wasu yaran ba za su shiga garejin ba. Kuma system ɗin kuma ya samar da mai sana'a. Mai sana'ar ma a category na sana'ar da take da tabbas shine injiniya ne ko na kafintanci, ko injiniya ne na gyaran mota, ko injiniya ne na yin kofofi, kowa da fannin da ya karanta. So ina ce gareji ba ina nufin wai gareji har 'yan katako sai ka shiga. Sai ka shiga 'yan katakon kala biyu, akwai masu aikin ƙasa, akwai masu aikin sama.
Masu yin furnitures da masu yin kaza duka. Ka zo wajen masu electrical engineering, wiring, iron bender, ka zo masu building, duka za ka ga wanda Allah ya enrolling ɗinsu ga mabambantan mutane sun fi yawan wanda suke technical school. Wanda wannan tsarin ya samar ma guraben aikin yi ya fi gurbin aikin yin da gwamnatin tarayya ta ware don wanda suka fito daga jami'a. Su saboda haka in ka kalli tsarin, ka dibi tsarin Allah, za ka gane cewa Allah tsarin shi ya yi, kuma inna fi zalika la'aya, akwai abin lura. Kenan da muke cewa babu aikin yi, ba kaza, ba a yin ilimi, ana yi, ba ma lura ne, ba ma nazarin tsarin, sai mu ga da ba wannan tsarin ma da ake kuka, da ba wannan tsarin, wancan tsarin ne kadai, yadda kuɗin makaranta ya yi tsada, yadda kaza ya yi tsada, to da matsalar da za a fuskanta ta fi linkin ba linkin yadda muke kallonta. Bari in tambaye mu, da yawa da suke iya sa tiles, da masu screening a jikin gidaje, da masu yin POP, da masu aikin solar nan, ina ganin kashi 80 ba a ƙarƙashin makarantar boko suka koya, sun koya ne ta waccan hanya. Kuma su waye aikinsu ya fi tasiri a cikin al'umma? Amma muna fahimtar contributions ɗinsu? Gwamnati ma ba ta ma ganin abin a matsayin contribution, amma a ma'aikatarta da take ginawa, irin wa'annan mutanen da bata sa dukiyarta a kansu ba, ta sa hankalinta a kansu ba, su ne yanzu kuma suke mata ginin inda za ta ɗauki nata ma'aikatan, za ta ɗauki nata ɗaliban daga nan har cikin tsakiyar Abuja. A ma'aikatan Allah ta dogara. Wannan akwai abin lura, kuma ya kamata a lura da shi, ya kamata a yi nazarinsa, ya kamata a yi tunani a kansa. Ba mu shiga kasuwa ba, ko yaran shago wanda suke koyan sana'a sai da magani, zaman shago, sai da ayyadudduka, ɗinki, teloli, masu saƙa mata a cikin gidaje, masu kitso, duka yana cikin abin da ya kamata kai nazari. Ka san industry na ɗinki a Zaria yana providing ma duniya kaya ne? Ka taɓa yin nazarin haka? Duk duniya ne ake neman kaya, ɗinkakkun kaya daga Zaria. Ba na yi ne don yi alfahari ba, wannan reality ne cewa Zaria an sallama mata yadda ɗinkin kayan gargajiyar Hausawa ne. Daga Amerika, daga Ingila, daga Ghana, daga Togo, daga ko'ina a duniya ana zuwa Zaria a zo a sai kaya. Kaya nawa suke fita? Inda za a bunƙasa wannan industry ɗin, nawa zai shigo mu da Najeriya? Waye koya musu? Waye tsara za su yi? Mutane nawa suke cin abinci a ciki? Amma ba ma fata fa gwamnati ta gano akwai masu yin kuɗi, abin nan haraji kawai za ta ɗora. Maimakon ta facilitating abin, ai boosting ɗin shi kamar yadda China ta yi, ta mamaye kasuwancin duniya. Muna da waɗanda za su mamaye kasuwancin duniya da ƙwarewarsu da abin da suka iya. Yanzu akwai yaro nan a Kano, wannan drone da ake cewa, shi kuma shi yake yi kamar wasa. Yana da yaron da yake koya ma, sai su yi jirgi guda biyar, shida a sati, kuma ya tashi. Kuma ba makarantar da ya je inda ya je koyo abin. Amma hankalinmu bai dawo wajen ba. In hankalin gwamnati ya dawo wajen, za ta ce zai haɗa hatsari, kar a sake yi. Maimakon ya kamata a bunƙasa shi ne. In ka je Maiduguri, akwai yaron da yana nan ya daɗe yana yin buses. Akwai ina ne, ina ji Maiduguri ne, still Maiduguri, akwai wanda shi yana yin mashina wa'annan na hawa, yana siyarwa. Mashin ɗin shi 800 ake siyarwa. Wanda ya kamata a ce gwamnati ta shigo ne ta gaya za a yi a sai mai kayan aiki, a bashi yara, a bunƙasa abin, ya zama ba ma shigo da mashin daga ƙasashen waje. A Enugu akwai yaron da yake converting ɗin wayannan keken napep ɗin a daidaita sahu, yana mayar da su electric. Duk muna da su a kowace jiha ta Najeriya. In ka je, akwai mutanen da wannan tsarin na Allah Wanda ba wani ne yake sponsoring ba, ya ba da dama mutane aka yi, aka ɗauke su, aka koya musu aiki, kuma aka graduating ɗin suka zama ma'aikata, kuma har yanzu su kuma suna samar da wasu irinsu. Saboda haka wannan abin lura. Ina na so in haska mana don mu gane saƙon da yake ciki, saboda malaman addinin Musulunci yadda suke nazariya, shi yasa aka samar da scientist, aka samar da kaza. Ƙur'ani zai ɗan yi ma ishara ne da matsalar, kai kuma sai ka bincike ka gano abin da yake nufi, sai ka fafaɗaɗa, sai ga wannan abin kuma zai amfane ka a cikin kuma tsarin rayuwarka, don an riga an haska ma. In ka gane ka gane, in ba ka gane ba ka gane ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin lura ne wannan bayanin da muka yi, amma ba kowa ne zai lura da wannan ba sai ga mutanen da suke ji ji na ganewa, kuma su fahimci abin, kuma su yi la'akari da abin da suka gano. Allah ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
A nan Allah yana so ya ce mana akwai abin da ya halitta wanda abin nan a kowane lokaci ya faru, akwai wanda zai kalle shi negatively, akwai wanda zai kalle shi positively. Shine walƙiya. Idan aka yi walƙiya, akwai wanda za ka ga ran shi ya ɓaci, akwai kuma wanda za ka ga yana farin ciki. So ba walƙiya ba, duk wani abu da yake da tasiri da mutum biyu, to sai kaga kusan haka yake. Yanzu ranar nan da ta fito ta yi zafi yau ko ta yi zafi shekaran jiya da jiya da shekaran jiya waccan, to akwai wanda bai so ta yi wannan zafin ba, akwai wanda kuma su ta yi musu daidai, dama suna da shanya. Ka fahimta? Eh?
Na'am.
Shi kuma wannan zai yi tafiya, rana ta yi zafi, ko yana da wani aiki wanda bai son zafin rana ta dame shi, saboda haka da ba haka aka yi. To ran da duk aka yi walƙiya, matafi yana kan hanyar tafiya, irin tafiyar ta ƙasa misali da ake yi a doki kwara, ya ga ana walƙiya, ba gida gaba ba gida baya, sai ran shi ya ɓace, ce za su ci dukan ruwa su, sai abin da ya faru. Amma wanda ya riga ya yi sharar gona, ya rarraba taki a gonar shi, da an yi walƙiya fa sai ce alhamdulillah, ga ruwa nan, amfani za a je a yi shuka yanzu, sai farin ciki. Wannan ka taɓa lura da haka? Shi yasa kada wani abu a rayuwar duniya ya tayar maka da hankali. Ko Tinubun nan da kake kuka da shi, wallahi wasu farin ciki suke, su yanzu ta gyaru musu. Allah wallahi shi wani yanzu in ka ce mulkin Tinubu ya sauka, sai ya tsine ma albarka wani. Eh, wala wani sai kashe ka, saboda shi era shi kenan, saboda ai Allah ne ya kawo wannan era shi kenan. Wani kuma inda zai ji ya mutu murna zai yi, kuma kowa yake yi haka za a kasance. In dai al'amarinka ya shafi mutum biyu, ina so mu generalizing, in dai al'amarinka ya shafi mutum biyu, to akwai wanda yake murna da shi, akwai wanda yake bakin ciki da shi. Al'amarin Allah ma haka yake, ina ga na mutum. Shi yasa dan mara ya ce dan adam mai wuyan duk abin da ka yi sai wani ya ce ba a yi mai daidai ba, shi ba haka yake so ba da kaza. To haka duniya take. Kai yanzu in ka samu kanka a wani yanayi sai ga to ya wannan yanayin zai amfane ni, ko ya zan yi in kauce wa matsalar wannan yanayin da na samu kaina a ciki. Tunda za ka yi tafiya kuma ka san za a iya yin walƙiya, ruwa ya zo ya dake ka, kuma dole sai ka yi tafiya, me ya kamata ka yi? Eh, sai ka shirya kawai, ka shirya, ka tsaya kana zargin mutane ruwa ya kashe ka. Shine abin lurar da yake cikin abin da za mu karanta yanzu. Shi yasa mu nan yan arewa ne da babu ruwa sosai. In ka je kudanci inda ake yin ruwa bagatatan ba za ga kowa da rigar ruwan shi a jakan shi, Wani da lema, in dai damunar ta yi, ya san koyaushe ko da hadari ko ba hadari za a iya yin ruwa. Kuma kasuwa ba za ta tsaya ba, kasuwa ba ta tsayawa saboda ruwa, saboda in ta tsaya an samu matsala. Dole a haka dan za a iya yin kwana 7 ana yin ruwan. In ka tsayawa zai kula da kai? Ba wanda zai kula da kai. Me yasa suka yi wannan tanadin? Sun san haka dole kawai za a yi, to bari a tanaji yanayin. Kai dan arewa da kake ta kuka an yi ruwa, to ita kukan. Yanzu abubuwa sun faru da damunar bara, an yi iska ta karya masara ko an samu matsaloli. Dan Allah, manoman arewa, wani mataki muka ɗauka akan wannan abin da ya faru karya maimaitu? Ha?
In ce wannan ya zama wannan abu ne daga Allah.
Ko Allah ne kawo ko?
To, gaskiya.
Mu wai shi ne. To yanzu ka je Japan ka gani, sun yi gidaje, gida wadda da an fara girgizar kasa gidan zai tashi sama.
Wani ai su malam advanced technology ne.
A to ya ake advance? Huh? What is the motor of innovation? Necessity. Maimakon in mun samu necessity mu zauna mu yi tunani, Allah abin da yasa yake wannan tunanin, yake wannan maganar ke, mu sami yadda za mu yi da wannan yanayin da muka sa. A'a, sai mu fara complain, mu mutu a complain. Sun yi gida mai shock absorber, upstairs mai shock absorber. Duk yanzu an kai matakin kawai kai a yi gidan da an fara ya tashi, ba ƙasar bace matsala, to ya hau kan iska ya rinka floating. Kafin shi, individually kowane gado a Japan an yi shi da China an yi shi ne in kana kwanci aka fara earthquake ya kai wani limit, a cikin shi akwai ruwa, akwai abinci, akwai iska, akwai kaza a kaza, zai fufka burma. Mun san burma ai, da ya yi shaking kawai zai burma da mutum sai ya rufe. Yana da ƙarfin da duk wani ɗakin ko menene ba zai lotsa shi ba. Kuma za ka sami iskar da za ka, saboda haka duk kwaramniyar da za a yi da ta burma da ta komai, mutum dai zai sha a yadda suke sa. Ba rashin yadda da Allah ba ne, ɗaukan mataki ne, asbab na sa za a kauce ma abin da Allah ya kawo, tun da babu yadda za ka yi da shi ka hana ya faru. A yadda muke da sakacin nan, ana volcano, ana earthquake, ana menene tornado ake ce mata, wannan iskan nan, Katrina, su tornado duka in ana yin su misali a nan a yadda muke, kuma a yadda muke ci so mu ci gaba da tunani, da yanzu garuruwanmu sun zama bola. Kusan lokacin aka faɗi magana, kar ka ji haushi, ka yi haƙuri. Ba mu tashi ba akan harkar ci gaba. Wanda yake so ya ci gaba ba wai yana jiran wani ya ciyar da shi gaba ba ne, shi ne yake tashi sai ya ci gaba. Wane ya ƙera kaza, gwamnati ta ƙi taimakon shi, bai tashi ba ne. In ya tashi ya yi kawai, ba ruwan gwamnati da kai. Gwamnatin ma kai take so ka yi abin da za ka ɗaga ta ta ci gaba.
Malam, ai iskar masara ma mu muka jawo ta ai.
Na?
Faɗuwar masara mu muka jawo ta ai.
To.
Tunda duk mun sare itatuwan da muke da su.
Da muke da su. To kaga to shine yanzu magana da nake yanzu, ya kamata a fara dasa nan da shekara 7, kar a sake samun irin wannan, koda nan baɗi za a yi, amma shekara 7 masu zuwa, shekara 3 ma, inda an shuka itacen da ya dace, a shekara 3 an magance wannan matsala, zai rage mata ƙarfi.
Zai rage mashi. Ai duk environmentalist namu ba su damu ba ne ba.
Na?
Environmentalist namu.
Suwa?
Akwai hukuma ai.
We don't have to wait for them.
Malam, ka faɗi gaskiya. Don a Mali, nan Mali ba Mali. Akwai wani tsoho a yanzu haka ana nuna fim ɗin shi. Kullum yana shiga yana nuna yana Har yayi forest, ya fara yin kayan forest duk ƙauyakun sun gudu ana kwanta.
Yana daddasa bishiyoyi. Kowa ya je ya yi, ba wai gwamnati ta ɗauko wai sai ta ɗauko iri ta baka kuɗin sa ruwa ba. A danwa dan kai ba za ka sa dushe ɗaya ka bashi ruwa ya girma ba, ba abin alfaharinka ba ne. Musulunci ya riga ya koya ma wannan. In ka dasa bishiya sadakatul jariya ne, in ka haƙa rijiya sadakatul jariya ne, za ka samu ladan har ran da aka sare itaciyar. Noma da muke yi, in muka yi noma tsuntsu ko tsutsa ya ci, sai mun samu ladan wannan barnar da dabba ta yi, balantana ka dasa bishiya.
Yau a samar da bishiya 50 a nan unguwar, kasan sai outlook na unguwar ya canza, kasan sai atmosphere na unguwar sai ya canza. Wannan zafin da muke ji ba natural zafi ba ne, is an artificial zafi. Mu muka jawo shi da kanmu, mu muka sare itatuwan da wannan zafin yanzu. A sha ne mana warning da cewa za a yi wani zafi, kar mu rinka yawo nan da kwana 4. Me ya kawo shi? Allah dai ya gaya mana ya fita fa, ya gaya mana yadda ake solving abubuwa. Mu zauna mu ta complain. Wani mai su gaya mana gaskiya. Muna so kullum za a yi wa'azi a rabki gwamnati, a ce Allahu Akbar. An gaya mana ƙar ruɗa mu ne, ruɗa mu akai. Akwai sanda gwamnatin in kai abin da ya kamata, wallahi bin ka za ta tana roƙon ka ka gaya mata ya kai. Akwai mutumin da yanzu a jihar Katsina irin shukan nan da ake cikin buhu, yanzu gwamnatin jiha ta bashi contract yake koya wa mutane. Shi gidansa da inda ya ware yake yin, ba abin da bayi da shi. Ba wai irin wai household size ba, commercial size yake da shi. In ka zo tumatir, haka ake fitar da tumatir, haka ake fitar da abin nan dankalin turawa. Da suka ga to ai wannan ba wai ya samu makansa sana'a ba ne. A irin jihar Katsina a wasu yankunan wannan abin kawowa ake yi. Yanzu kenan a jihar in aka supporting ɗin shi ya koya wa mutane suka ci gaba da yi, zai zama su ma suna samarwa ne, jihar ta rayu da commercial quantity. Haka ya kamata mu yi tunani. Jiha ta zo ko kar ta zo, ta same mu akan hanya. Federal government ta zo ko kar ta zo, ta same mu akan hanya. Malam, mutane suna yi da mutumin da yake da potentiality ne. In ka zama rubbish sai a daɗa dama ina za a kai ka bola, ka zama waste.
Nature ne na Afirka ba.
Nature na Hausawa ne.
Na ji masu zargi.
Ka gane, ni na yi yawace yawace, na shiga ƙasashe, na shiga Najeriya. Nature na Hausawa ne bara da jiran a zo a ba mutane. Wallahi, wallahi nature na Hausawa ne. Ku yi haƙuri, ni ma Bahaushe ne, Hausa Fulani Kanuri. Ku mu gyara kawai. Wa min ayatihi yurikumul barqa. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da yake nuna muku walƙiya, khaufan, wasu su ganta su tsorata, lil musafirin, ga matafiya, ta zama negative kenan, suna tsoron minas sawa'iqi, daga walƙiya ta zo sai tsawa ko wa tama'an, kuma wasu da sun ga walƙiya sai su fara kwaɗayi da sa rai, lil matari, suna tunanin ruwan sama zai sauka, za su yi noma. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma Allah kan saukar da ruwa daga sama, fa yuhyi bihi al-arda ba'da mautiha, sai rayar da ƙasa bayan ta mutu. Yanzu ƙasar nan ta yi zafi, shuka ta ƙone, ba ta da ban sha'awa kamar yadda take da ban sha'awa da damuna. Duka za ga ta, amma da ruwa ya zo fa sai ga ƙasar ta rayu. Ai yabsuha bi an tanbuta, ta bushe sai ta tsirar. Inna fi dhalikal mazkur, a cikin wannan abin da aka ambata, la ayatin, abubuwan lura, liqaumin ya'qiluna, ya jama'a, ga mutanen da suke da hankali, suke iya hankalta. Sai an yi amfani da number 6, ayyata dabbaru. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Malam ya ce Allah ya ce mu lura da wannan, sama da ƙasa da umarnin Allah suke gudana, ba da umarnin wani ba. Duk abin da ya faru a ƙasa da duk abin da ya faru a sama, da yadda Allah yake so ya faru ne yake faru. Wani abin mu gane hikimar, wani abin kuma ba za mu gane hikimar ba. Hatta su rushe Falastin ɗin nan, Gaza nan, Gaza Strip da aka yi, akwai da umarnin Allah. Allah ya ga dama sai ya hana, minti nawa. Amma akwai abin da Allah yake so, ya halika man halaka wa ya haya an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin.
Malamai shekara nawa suna yin wa'azi a Turai da Amerika, da mutum nawa suka musulunta a kan wannan faɗan na Gaza? Ka san ko musulmi nawa aka samu a cikin Turawa? Allah ya bari an yi wannan don wata rana abun ma ba zai yiwu ba. Don yanzu idan muka sami rabin European suka zama musulmi, rabin American suka zama musulmi, kana ganin za a ittifaki a yaƙi wata ƙasar musulmi? To sai kuma ya Allah in ya ba mu shugaban ƙasa Amerika musulmi kuma, ana nan an taho. Ya nan kake gani aka ba mu shugaban ƙasar Ingila musulmi? An fara samun dai mayors mayors na province musulmi. Yanzu a irin dandalin da ake fasikanci da iskanci yanzu a Ingila da Amerika, nan ake yin sallar tarawih, ake yin asha. Duk da wannan abin ya faru, hankalinsu ba zai karkato wajen ba. Kuma mutanen da suka kashe, ina gaya ma yanzu Allah ya mayar da adadinsu daga cikin kafiran da suka musulunta inda ake tsananin ƙin musulunci, su kuma sun yi shahada. Gidajen da aka rusa a Gaza, Allah ya ƙone irinsu a California, a Los Angeles. Amma wannan tasirin na yada musulunci da fito da sirrin makircin da ake yi a kan al'ummar duniya, ba musulmi kaɗai ba, wannan ya za ka kawar da shi daga zuciyar waɗanda suka riga suka gane? Da Larabawa ne ke yin wa'azi, yanzu Turawa ne, Amerikawa ne, Filipinos ne, Chinese ne, waye suke fitowa suke yin wa'azi a zo a shiga musulunci. Da in muna da bariya ta harshe, ba ma iya yin turanci, yanzu masu abin ne ke cewa a zo abu manzan Allah. Manyan mutane fa, manya waɗanda suke kaiwa sun kai matuƙa a harkar arnanci a da, yanzu su ne suka dawo suka zama musulmi. Scientists, celebrities da yawa waɗanda sun isa a kalle su a duniya ƙyale su ba za su taɓu ba. Ka san waɗannan suka musulunta sun zama kwaba da waɗanda ba kowa ba ke ne. So wannan abin da Allah yake yi akwai abin lura. Liwa liƙaumin ya aƙiluna aka ce ɗazu ko? To shi ke ya ce amma sama da ƙasa suna gudana ne da umarnin Allah, bi iradatihi min gairi amdin, ba kuma da gangar ba ne, akwai abin da yasa yake. Thumma idza da'akum da'awatan min al-ardi, sannan lokaci guda kuma Allah yana so ya kira mu mu tafi wajen shi. Bi nafhi Israfil fi sur, idan mala'ika Israfil ya busa a cikin ƙaho, lil ba'thi min al qubur, dan kuma tashi daga kabari. Za mu tafi ƙasa, sannan kuma za a hura ƙaho mu fito daga cikin ƙasa. Idza antum takhrujuna, kawai sai ganku muna fitowa. Mutuwar ran da aka busa ƙaho, duk inda muke za mu mutu. In aka busa ƙaho na biyu, duk inda kabarinka yake kawai za ka fito, sai ganka a gaban Allah. An gama, iya magana kenan, sai abin da ka aikata. Kuma result ɗinka yana nan, an gama printing ɗin shi. Shi ikra kitabaka kafa bi nafsika alayka hasiba. Dama za a ranar convocation, wanda ya karɓi certificate ɗin shi a hannu dama, masha Allahu, zai nuna ma sauran ha'u muqra'u kitabi, ku duba ku karanta. Wanda aka bashi kuma a hannun hagu sai ce lam'uta, ba a bani nawa littafin. Da Allah wannan maganar in ka fahimce ta da kyau, bai kamata ta ma da hankali ba. Ka gane sai ka yi submitting kanka, total submission to the will of Allah Almighty. Ai min haza, ku fito da ƙarƙashin ƙasa, a haya, ku rayu. Fa khurujukum bi da'watin min ayatihi, fitowar nan da za ku yi da shela guda ɗaya, ku fito ku tashi, bi kalimatu kun fa yakunu, da busa da za a yi a cikin ƙaho, wannan yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Walahu man fis samawati.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Da aka ce walahu man, man ɗinnan da aka ce ana nufin masu hankali daga ciki. Duk wani mai hankali da yake cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Fis samawati wal ard, malakan, mala'ika ya kasance, an gane ko? Wa khalqan, ko halitta, wata halitta wadda ba mala'ika. Kenan wannan ya nuna ma banda mala'iku da aljanu akwai wasu halittun masu hankali su ma kuma suna nan a tsakanin sama da ƙasa ko a sama suna rayuwa, mu ba mu san su ba. Shi yasa ganowa da aka yi akwai wasu suna nan har ma technology da technology mu yana samun abin nan, ana samun karo, suna nan suna rayuwa. Shi yasa Qur'ani ya ce in ya ga dama sai ya tafiyar da mu, wa ya'ti bi qaumin akhari. Wani wajen ya ce wa ya'ti bi khalqin jadid summa la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama kamar ku ba.
بخلق جديد.
To amsalakum nan tana da faɗi fa, ba za su zama kamar ku masu gaddama ko masu jayayya ko masu sabo ba, ba za su zama kamar ku watakila a halitta ba ma. Ba ana ta maganar aliens ba. So ka yi tunani a sama da maganar aliens, ka yi tunani sama da haka. Ba iya ƙayyade halittar Allah, wanda muka sani kaɗan ne akan waɗanda ba mu sani ba. Wa abidan, sannan bayi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa idza malakal aqilu fi kulli minhuma fa ghairul aqili tabi'un lahu. Idan har Allah ya mallake masu hankali daga cikin wannan halittar da suke sama da ƙasa, to sauran da ba su da hankali dole su bi sauran ai, tunda masu hankali sun zo hannu. Kullun lahu qanitun, Allah ya ce dukansu masu biyayya ne ga Allah Maɗaukakin sarki, muti'una fil hayati wal mamat, masu biyayya ne ga Allah a lokacin da suke raye da lokacin da suka mutu. Wato ba wai ka san shi ɗan adam akwai ga iya level ɗin gardamashi, ya yi sallah ya ce ba zai sallah ba, ya azumi ba zai azumi ba, ya ce la ilaha illallah ya ce ba zai ce la ilaha illallah, ya haka ne. Amma da an ce daram, sami ina wa ata'ana, da an ce rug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 u, da musulmi da kafiri sai a haɗe. Yanzu an ba Allah dole. Saboda haka ran da Allah zai hukuncin da dole sai an bi na a mutu, wa zai bi? Da ya ga dama ne ya bari a rayu ake ta rayuwa, ba wanda zai hana ka rayu. Saboda haka za muna bin Allah ko da san ranmu ko ba mu san ranmu, da hukuncin Allah muke rayuwa, kuma da umarnin Allah muke mutuwa, da komai da yardar Allah muke yin da abin da muke. Amma ɗan adam sai ya rinka ganin kamar ai shi ne da ya ga dama yau ya farka da daddare ya tashi. Aka tashe ka dai. Ce ai gobe ina so ƙarfe kaza na tashi, na yi setin alam ɗina, zan yi kaza kaza. An tashe ka dai mana. Inda ba so ka tashi ba, ba za ka tashi ba. Allah ka samu cika da imani. Wa huwa allazi yabda'u.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa, Allah shine ya fari halittar al-khalqa, halitta annas, summa yu'iduhu, kuma shi zai sake recreating ɗinta, ya sake halitta ta. Kai ne dai da an kira ka da sunanka in an tashi zaka amsa, ɗabi'unka da halayenka zaka tashi, abin da kai in aka tuna ma zaka tuna. Ba'a da halakihi, bayan mutum ya mutu. Wa huwa al'ada, dawo da halittar bayan halittar ta a karon farko, ahwanu alaihi, ya fi ma Allah sauƙi. Can daga babu ne aka samar da kai, yanzu da akwai wani abin da za a gina halittar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙashin spinal cord ɗinmu na ƙasa na ƙarshe wanda yake a dabba yake fita ya zama bindi, wannan ɗin ko mutum ya shiga kabari shi baya narkewa, baya lalacewa, zai ci gaba da zama a ƙarƙashin ƙasa.
So aka tashi tarkibin halittar mutum, daga nan za a ɗora sai a dawo da shi yadda yake. Sai ake ce mai ajibu zambi, ƙashin spinal cord na ƙarshe. Allah ka sa mu tashi da gaskiya gaban Allah gobe kiyama. Wa huwa ahwana alaihi min albada, ya fi sauƙi a gare shi fiye da fara halittar, duk da al'amarin duka mai sauƙi ne gare shi. Bin nazari ila ma indal mukhatibin, dubi ga abin da masu kalubalanta Allah suke faɗi, bi anna i'adata shay'i ashalu min ibtida'ihi, da suke ganin cewa ai dawo da wani abu ya fi sauƙi fiye da fara shi. An gane? Wa illa fahuma inda Allah ta'ala sawa'un fi suhula. In ba haka ba, a gurin Allah mai sauƙi ne. Wannan ana magana da mu ne based on yanda muke tunani, sai ake cewa dawowar ya fi sauƙi fiye da farawa. To ai a gurin Allah farawan ma ba wahala ba ne. Na fatar an fahimta. Thumma Aqaba ta'ala ala ma taqaddama, sannan Allah ya biyo baya da sharhi akan abin da ya gabata min al-ayati, na daga ayoyi, wa wusulihi bima ya'ti bi qawlihi, sai aka sadar da wannan maganar da abin da zai zo nan gaba da ya ce walahul mathalul a'la, duk wani kwatance, duk wani misali wanda ya fi zama mafi ɗaukaka, fis sama'i wal ardi, a sama da ƙasa, Allah ne ya sifantu da wannan kwatancen. In kana maganar girma ne, to Allah ya fi duk wani mai girma girma. In kana maganar iko ne, Allah ya fi duk wani mai iko iko. In kana maganar ƙarfi ne, Allah ya fi duk wani mai ƙarfi ƙarfi. Duk wani abu da za ka kawo, wani position da za ka kawo, wani level da wani mutum zai kai na ƙololuwar daraja, to Allah yana sama da wannan ƙololuwar wannan abu. Ai as-sifatul uliya, sifa mafi ɗaukaka, wa huwa wa hiya annahu la ilaha illa hu, cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa shi. Ai lahu sifatul wahdaniya, shi kadai yake da sifa ta kadaitaka, da duk abin da yayi shi kadai ne a wannan level din, a sama da ƙasa. Ba ya ce in ya tashi kashe duniya zai kashe ta ba, akwai wanda zai ce kar ta mutu? Duk ƙarfin duniyar nan yanzu a zahirance, cewa muke Amerika ita ce tafi kowa ƙarfi, tafi kowa technology, a zahirance fa, ba a ɓoye ba. Duk da mu ba mu taɓa ganin mata ya fara ita kaɗai ba, ko ka taɓa yin fara ita kaɗai ba, sai dai ta tura wasu a gaba, ita ta koma daga baya ta ba su kayan aiki. Amma kirarinta shine tafi kowa ƙarfi. Don muka haɗa Europe a dunkule, gani suke sun fi kowa ƙarfi ko? To musibun da suke faruwa da su Allah yake ɗora musu saboda zunubansu, waɗancan girgizar ƙasa, waɗancan kaza, wanne mataki suka yi don su yi solving wannan matsala a duniya? Sai ce kai ne zai ma maganin taron ka har abada. Maganin wa suke ce mata?
Ko su suke ji da nasu ma.
Sai ce wai mai ne maganin shan inna, shi zai maganin shan innan duniya. Tornadoes fa kun gama da ita ne? Katrina kun gama da ita ne? Earthquake kun gama da ita ne? Volcano kun gama da shi ne? Ba kai solve matsalar ka bace za ka zo kai solve matsalar wani? Gobara da aka yi har yanzu fa, yanzu an ce a New York ma ta kama a wani wajen. Kun gama da wannan matsalar? So ana gaya ma Allah shi ɗaya ne, ba wanda ya isa ya yi maganin shi ko ya hana abin da yake so ya. Wannan yana nuna ma Allah ya isa. Ko wannan COVID ɗin da suka kawo, mutanen da suka mutu a ƙasashensu sun fi yawan mutanen da suka mutu a inda aka yi targeting. Saboda mu banda ma an tsare mu, sai mun je mun ga COVID ɗin da mun ganta inda take, mun gaya take yi. Tsare mu kawai aka an hana mu mu ganta. Don ba wanda wai da riya kan shi ne, da mai karatun da mara karatun fa, har likitocin, kar ka ce wai su a su wannan har su ma da an sake su fitowa za su su haɗe kawai, Allah ne kawai, duk a rana an haɗe an ba Allah. Ko a turan likitocin da suka tsaya suka kula da marasa lafiya, za ka ga mutanen Afirka ne mafiya yawansu.
Sauran guduwa suka yi, kuma ba yau aka fara ba, shekaru aru aru tun 60s an taɓa samun irin wannan, likitocin Turawa suka gudu daga asibitoci saboda tuberculosis. Sai likitoci nurses baƙaƙen fata su suka ɗaya cikin matsalar sai da aka warke. Kuma an tashi hayaniya da rashin mutunci sai a ce ai mu ne koma baya a duniya ƙololuwa, kuma ƙarya, har a can ɗin yanzu mu ne muke saving life ɗinsu, muke gina gidajensu, muke gina hanyoyinsu, muke gina kaza, fasaha da kimiyyar ma ƙirƙirar abubuwa da yawa, daidai da plug da ake sawa a mota da mashin bakar fata ne. Saboda haka mu kar mu dankwafa kanmu, a zauna a kanmu, a yaƙi da mu, a banmu da kuturin ba mu dawo level ɗinmu. Musulmi mu muka ƙirƙiro ilmomin duniya. Duk wata hanya da ake bi a yi bincike, musulmi ne suka yi initiating shi, sai dai a ɗora a kan shi. Kai har ma addini fa da suke cewa Annabi Isa sai ka ga abin nan, duk ba wani fa annabi da ya zo daga yankinsu, ba wani manzo, ba wani annabi. Duk abin an yi ta ne tsakanin Afirka da Asia. Duk wani alheri daga nan ya fito, su tsinta suka yi. Shi yasa ba sa so wani ya samu damar ya sake hawa kansu. Idan mutane suka waye su sun shiga uku. Saboda haka duk wani abu da za ka ambaci wani ka sifanta shi, to Allah ne a sama da wannan mutumin ko wannan halittar. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, ba wanda ya isa fi ƙarfin shi ko ya yi kalubalanci abin da yake fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Alhakimu, kuma mai hikima, fi khalqihi, a cikin halittarsa. Duk abin da Allah ya yi da akwai hikima a ciki, sai dai kai ka kasa ganowa. Ka faɗa min wata halitta da kake gani da ba a yi ta ba, da yin ta bai da wani amfani, ka je ka yi nazari a kanta. Sai Allah ya buga mana misali da raƙumi: a fala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Raƙumi ba ana nufin raƙumi kaɗai ba, duk wata halittar da yayi ka je ka yi nazari akan ya aka halicce ta, za a ga akwai hikima. Hawainiya da kake gani, kana ganin kawai dan ta zo ta canza kala ne a inda take ba ta da wani amfani? Tana da amfani. Da yawa daga cikin matsalolin da muke fama da su a wannan rayuwa shine eliminating abubuwa da yawa da muke tare da su na daga halittu da tsirai, muka kawar da su. Shi yasa yanzu muke cikin matsala. Da suna protecting din environment din daga wasu matsaloli. Irin wannan ya ta faruwa da China. Akwai wasu tsuntsaye da a gonakin China inda suke noman shinkafa, tsuntsayen haka suke yin balbela su taru taron ɗan gonan suke kiwo. Wata rana sai China ta sa aka yi feshin magani, sai a kashe tsuntsayen, cewa wai suna rage yawan shinkafar da ake noma. Kulubali shekara mai zuwa da ta zo, da kansu suka je Australia suka nemo irin tsuntsayen suka dawo da su. Ashe tsutsa ce a gurin Allah ya halicce ta, su kuma sai Allah ya halicce su a gurin, su ne suke cinye tsutsar, sannan su suke samun shinkafa. Da suka kashe su, shinkafar ba a samu komai ba, sai da suka siyo abinci daga ƙasar waje. Shi yasa ka je yana daga cikin tsari na noma a ƙasar China, yanzu suka noma shinkafa, alkama, akwai tsuntsaye, agwagwa, kwakwa da waye da wasu nau'in tsuntsaye, ana zuba su in thousands a cikin gonakin saboda su cinye wannan tsutsotsin. Sai ka yi nazari, ka taɓa yin nazarin me yasa shinkafa ka take shefe? Sharon, akwai yadda za a yi maganin wannan sharon ɗin. Me yasa shekara 30 baya babu shi? Akwai dabbobin da suke ya zama abincinsu, yanzu mun basu shi kaɗai ya sakata yana walawa. Kadangaru, duk gidan da yake da yawan kadangaru yake da kaji, ba za a ga kunama ba. Na buga ma misali da wannan ne shi kaɗai. Gizo-gizo ba zai yawa a gidan mu, ƙananan ƙwari ba za su yawa ba, saboda su abincinsu ne. Shi aikin shi kenan, yana kan katanga, da an motsa ya wobe ya ɗauka. Kana ciyar da shi ne ko kana shayar da shi? Ba ruwan. To me yasa sai ka kashe shi tunda bai cutar kowa? Sai mu kawar da su, wai ai suna ba mu tsoro ko?
To abin da suke kawarwa ya fi ban tsoro. Saboda haka akwai hikima cikin abin da Allah yake. In ba ka gano ba kawai ba ka gano ba. La yas'abu alaihi shay'un, babu wani abu da yake da wahala a gurin Allah. Wala yaf'alu shay'an illa li hikmatin, Allah baya yin wani abu face da akwai hikima a ciki. Tadillu ala kamalihi ta'ala, wadda take nuni akan cikar Allah madaukakin sarki. An gane ko? Thumma taqaddama siyaqu, sannan zancen Allah ya ci gaba. Li jalabi uqulil ghafilin, dan ya ja hankalin waɗanda suka gafala ba sa lura. Ulama'i zahir, malaman da suka san zahiran minal hayati duniya, mun yi bayani a baya akan wannan. Wa juhalil akhira, wanda sun jahilci lahira. Allazina ja'alu lillahi ba'da abidihi shuraka, waɗanda suka sanya ma Allah wasu daga cikin bayansa wai sun zama abokan tarayyar Allah. Mutasawina ma'ahu ta'ala, suna masu daidaita Allah madaukakin sarki fi mulkihi, a cikin mulkin Allah, da kuma wasu bayi a cikin mulkin Allah. Wahum la yaqbaluna sharika wata sawi, waɗanda su ɗin nan ba su cancanta su yi tarayya da Allah ba, kuma ba su cancanta a daidaita su da Allah ba, ai ma abidihim, su kuma ba su yarda a daidaita su da wani a cikin bayansu da abin da suka mallaka ba, amma sun yarda sun yi ma Allah kishiya. Shine saƙon da yake ci. Kai baka so ka ga wani a cikin ɗakin matarka sai ta duniya ya tashin duniya ya zo, amma yanzu kana so ka ce a cikin mulkin Allah akwai wanda ya tarayya da Allah, baka zama zalimi ba. Fi amwalihim, ba su yadda a haɗa su da kowa a cikin dukiyarsu ba. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce daraba.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce daraba lakum ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, Allah ya buga muku wani masalan misali. To yanzu ka cire kalmar mushrikina ka ce mutane, dan da yawa ce wane mushriki ne, wane kaza ne, wane kaza ne, aibi kana tura mu wani, alhalin kuma kai baka sani ba kana aiki irin nashi. To yanzu mu ɗauke ta general, dan da aka ce mushriki na, Malam Abubakar Mahmud Gumi ne ya faɗi wannan kalmar, yana ƙoƙarin ya fayyace mana, amma cewa aka yi daraba lakum masalan, an buga muku misali. To ni da kai da muke saurara, to mu ɗauke shi a matsayin misali. Ka'inan min anfusikum, wannan kuma ku a kanku za a buga misalin, lita'tabiru, don ku nazarta. Wa huwa hal lakum mimma malakat aymanukum abidukum min shuraka alakum, daga cikin bayin da kuka mallaka kuka siya da kuɗinku, akwai wanda suka yi tarayya da ku a arzikinku, kamar yadda za ka ɗiba ka kashe, haka shi ma zai ɗiba ya kashe. Ko kun yadda an muku haka? Fi ma razaqakum, cikin abin da Allah ya azurta ku, min amwalikum wa gairiha, fa antum wa hum, ku da su ya zama fihi sawa, daidai ne kuke da kai da bawanka, daidai ne kuke akan arzikinka. Ba bawanka ba fa, kaninka ma baka yadda ku zama daidai ba. Kai a wani lokacin ɗanka ma baka yadda ku zama daidai ba. Kai akwai lokacin da kai da matarka ma baka yadda ku zama daidai ba akan arzikinka. In ba da haka ba, ATM card ɗin biyu za a yi alert phone number da za a yi abin nan, a ba da number ta, a ba da number ka a account ɗinka. Mai ba mai yadda mun yi haka ba. Ai da dai ka ji final alert ke till Ta kwashe duka. Ba mu yadda mu a yi mana a abin da muka mallaka ba. Wato Allah ya iya zance, Allah ya iya zance. Muna da su wanda muka yi tarayya. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kamar yadda kuke jin tsoron kanku suke jin tsoron ku a matsayin su na bayan ku, kuma haka kuke jin tsoron su kamar yadda suke jin tsoron ku. Ai misali bawanka ne, ka ce ai na tsoron fushin bawan nan nawa, kamar da shi yake jin tsoron ka a matsayin kai na mai gidan shi. Ko ɗanka ya zama haka, ba za a ga cewa mutane za su rinka a sha ɗan naka kake jin tsoro. Matakka ma in aka ce kana jin tsoronta kamar yadda take jin tsoronka, ai akwai illa, akwai nakasa a ciki. Ba za ka so haka ya faru. Ka fi so a ce menene mai gida ko wani dodo da ka yi gyaran murya daga gate sai a gyara zama, Alhaji ya dawo, ga prof nan, ga Dakta, shikenan. Sai abin da ka ce da kawai gana a ce ɗan kai daɗe, mai kake so? Haka kake so. Wannan fa ka kadarta kai da ba Allah ba kenan fa, ba ka so a yi ma tarayya. Amsalakum min al-ahrar, ku rinka jin tsoron su kamar yadda ake jin tsoron ku a matsayin ku na 'ya'ya. Wal istifhamu bi ma'anan nafai, nan da ake cewa kuna ganin kaza, kuna ganin, tambaya ake amma korewa ake, ba za ku so haka ya faru ba, ba ku yarda da haka ba. Fal muradu nafi thalatha, a nan an kore abubuwan guda uku ne. A ani abin da nake nufi a shirkatu, ba ku yarda a tarayya, su yi tarayya da ku ba. Wal istiwa'u, ba ku yarda su daidaita da ku ba, mal abi, tare da bayanku. Wa khawfahum iyahum, da kuma jin tsoron su, ba ku yadda sallama ku ji tsoron bayanku. Idza kana amrukum ma'a abidukum fi amwalillahi, idan halinku kenan tare da bayanku akan dukiyar Allah, allati a atakumuha kazalika, wadda shi ya baku, a dukiyar da Allah ya baku, ba ku yadda da ku da sauran bayan Allah ku yi tarayya ba. Fa kaifa taj'aluna ba'di mamalikillahi, me yasa kuke sanya wasu daga cikin bayin da Allah ya mallaka shuraka alahu, su zama abokan tarayya ga shi Allah? Wa mutasawina ma'ahu ta'ala, kuma kun daidaita su kunnan doki da Allah fi mulkihi, a mulkin sa, wa qudratihi, wa tuqaddiruna annahu ta'ala yakhafu, kuma kuna sawa a ranku cewa wai Allah ma yana jin tsoron su. A kana nan fa suka ce wai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya cire ran wani muridi, wani ɗalibi na wani malami. Sai uwar shi ta ruga ta je wajen malam ta faɗi ta ce ga wani can ɗaliban ka fa Allah ya turo mala'ika ya ƙwace rai. Ya tashi a fusace je tara mala'ika ya ce kawo ran wani. Ce Allah ne ya aiko ni, ba zan bayar ba. Sai karɓo ya jakar ya girgije ta, duk aka tashi. Duk wanda ya cire ransu jakar nan ya girgije ran kowa, an sallame shi. Wai mala'ikan ya ruga gaban Allah yana kuka ya ce kaga abin da shehi wane yi ko? Shi ya zan yi da shi, ni ma shayinsa nake yi. Ka rabu da shi, ya zan yi da shi?
Ba ma malam ana ai ba su ma sun san ba haka ba ne, hauka ne da yake.
A'a, to ai ba zai so a faɗi wannan a kan shi ba tsakanin shi da bawan shi. Ya zai faɗi wannan a kan Allah?
Haka ne.
Yanzu ka je nan jami'ar Ahmadu Bello kana ɗalibi, H ku ba din ba, ba vice chancellor ba, HO ɗin ku ya zo ya tarar da kai da sassafe ka haɗa kafa akan kujerar, a kujerar shi, billahi lazi ba za ka yi graduate ba. Kowa ya ɗaure ma gindi a Zaria. Kaga ai ba ka ce kai HOD ba ne, kawai kuskure aka samu kai karambani ka hau kujerar, to ka shiga uku. Ƙarshen ta fayil ɗinka ma ya ɓace daga ranar fat. Ai wayan ma hukunci mai sauƙi aka ce ka haukace, kaga an aka ka dawo gidan mahaukata ma za a daidaita ke.
Ai shi kenan kawai ka sallami kanka, kai da kanka ma ka san tunda an haɗu to ta ƙare, an gama. So kaga ai wannan hauka ce yaron nan ya je ko ai ba wanda zai yadda wannan haukar. Ai baka taba ji an yi haukar ba. To me yasa a ɓangaren Allah za a yi wannan haukar? Ai shine kwatancen da ake gaya ma. Wannan haukar ga ta hauka, abinda za ta jawo kai a kore ka daga, ba a raba ka da duniya ba, a kore ka daga karatu. Ba za ka yi wannan haukar ba, ka je barikin soja ka zauna a kujerar kwamanda kai sibiliyan, ba za ka yi wannan haukar ba. To me yasa za a yi ta a gensa Allah? To kaga mutane ba su san kimar Allah ba ne, da zai ba da umarni ka saba ma umarni, da zai ba da umarni wani ya ba da umarni ka aje umarnin Allah ka ɗauki na wani. Shi yasa na ce mu mayar da ita general. In Allah ya ce a yi, ka zo kana yi, sai wani ya zo ya ce ba za a yi ba, to sai ka kalle shi, ka kalli wanda ya ce a yin, sai ka ga wanne za ka iya saba mu. In kuma daidai ne sai ka ce to yi nan ka yi 30 minutes, bari ka bari 30 minutes, sai ka daidaita suke. To shi yasa daga waɗanda suka fahimci tauhidi da wanda ba su fahimci tauhidi ba, ba za fa a taɓa daidaitawa fa. In ka fahimci wannan matsala ba za a daidaita ba. Wanda ya fahimci Allah hakikanin fahimta, ba za ka zo ka yi wannan shirman ka gaya mai ba, bai samu kaulasar rabke ki ya rabka ma ita ba. Ba wata hujjar da za ka kawo ya kasa kafirta ka, don ya fahimci kare na Allah. To an ce lokaci yayi.
Ya ma wuce.
To za mu dakata ana insha.